Ina gaya muku kowane lokaci kamar gaskiya ɗaya ne, ba ku son kuna ji. Sa'an nan kuma in abu ya ta faru kuma, mutane da daman da suke sa bakinsu cikin suke wasu surutayya surutayya, da damansu suna buga siyasa ne, politics, amma cikin zukatansu sun san gaskiyar nan. Shi yasa nan Cable FM, duk lokacin da muka ga kaman abin wasanni na so yawa ciki, shi mu ce a zo a yi rantsuwa, a zo a yi rantsuwa, ka rantse da Allah. Za a yi rantsuwa ne, za a je maka abin nan karara, in rantse ka kuma ka rantse. Domin abin da ni ban so ne shine me? Shine kana yin abu da zuciya ɗaya, kana yin abu domin ga gaskiyan nan karara, amma she ka ga wasu su wasanni da siyasa yake shanin cikin wato tunaninsu, cikin lissafinsu. Ta wannan mutane nan su ji tsoron Allah. Wani na nan yau ba abin da yake so, shi dai ya san cikin zuciyan shi karya yake yi, ya san cikin zuciyan shi siyasa ne. Abin da yake so shine a kama Sheikh Lawal Triumph a kai shi gidan yari a kulle shi kawai, hankalin shi kwanta, ya ce a ya sa an kama wani malami wani ɓangare daban da ba ɓangaren shi ba, an tayi da shi. Shi kuma yana gan kaman ya score victory, yana gan kaman ya yi aiki. Duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. In kana saurara wannan lokacin ga, kai kuma ka zo ka fito yanzu na ka kira mu kan Cable FM, da ni da kai mu zo mu yi rantsuwa. Ya so mu san kama abin na ana yin saboda Allah ne, domin mutane mu ba gaskiya. Da ka zo arewacin Najeriya, wato ba gaskiya. In aka yi niyya za a maka makirci, in wani ya ce bai son ka, bai kaunanka, wato wani abu kaɗan ke ya kake ya ka yi wannan abin, kuma ka yi shi da niyan kirki, ka yi shi da ka san karatun da kake yin karara ne, mai shi ya fahimci shi kiya shi ta kiya ta ce a ai wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Sheikh Lawal Triumph, kamar da muke magana, wato ana dibiya ma Governor Abba Kabir Yusuf pressure ya kama shi ya kai shi gidan yari. Ana masa mishi, ana sa mishi pressure, kowane bangarori da dama suna sa mishi wannan pressure nan. Kuma wannan ɓangarorin kuma dukkansu kakaf sun yadda kuma kamar Sheikh Lawal Triumph malami ne na musulunci, kuma sun yadda kamar ya yadda da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yadda kuma kaman sun san shi da karantarwa in ya zo wurin Alkur'an da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kuma yadda kuma kaman banda Alkur'an da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwa da karantarwa ma'aiki, bai aiki da komai kuma. Wannan duka sun yadda. Tun ka tambaye su wanda ya yarda da wannan abin, kuma kun san aikin shi kenan dare da rana yana yi aikata abu kaza, sai su ce maka a bai yi, amma abin nan dai ya sakin baki, ya sakin baki. Jiyo wai bai ba zai yi wannan ba, amma ya dai sakin baki, ya sakin baki, a hukunta shi, a hukunta shi. Kana jin mutum ya ce maka a abin nan ba haka nan ba ne, Sheikh Lawal bai yi ba, amma shi ya ce ya sakin baki, a hukunta shi. Bi mana abin da ya sa aka zo aka kai karen nan, sai ka gan sun ci wai bai yi ba, amma wai dai ya je ya kama shi da ya kai shi a da shi, a da shi nan. Me ke nuna kamar ba ramo wasu ke sun su yi ba, ba kuma wato wani nufi daban ke sa suke wannan abin ba. Ba zan ce dukkansu a 100% suna da wannan ba, amma da cikin mutane 100, shin ce kamar 98%, 2% ne kawai ba su da wani bashi da suke son su bi a wato Sheikh Lawal ciki. 2% biyu kawai cikin wato 100 su ne zan yi musu uzuri, amma 98% suna wato bin maganan nani domin saɓani su da Sheikh Lawal Triumph. Sabanin nan shine gaba-gaba, shine domin mai shi zaka ji in zai yi maganar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, shi ga mai shi ya zo maka batun ai mutane izalan ga kaza, ai su suna gan kaman kaza, ai mutane salafiyan ga kaza, su suna gan kaman kaza. To kana ji irere wannan language nan, ka san kaman siyasa na ciki, wato sabanin fahimta da bangaranci yana ciki. Wanda zai yi maganan Sheikh Lawal Da kake son ka gane kamar bai da irin wannan mindset, ka gan kamar bai amfani da wannan kalaman nan, bai yi ba, bai kira wani suna haka nan sam. Amma kaga mutum yana magana na sawa, yana magana na sawa, a kan kama wanganga yana yin shi ne domin siyasa. Akwai wani kuma na nan, in za ka gane kamar yana yi ma Sheikh Lawal wannan abin domin da niyan banza, mugun niyya da mugun nufi, shine kana kawo mishi abin da wani da yake cikin ɓangaren shi ya yi, wanda yake ya shi yana da muni, kashin kare ma fi shi kamshi. Shi ka ga mai shi na gudun wannan cewa wannan dai shi dai ba ruwan shi da wannan, shi dai kan Sheikh Lawal yake so ya saya kan shi, shi Lawal Triumph zai saya kan shi. Amma kana masa ka ce ai wannan ya yi kaza na ce shi dai ba ruwan shi, shi dai ba ruwan shi. To wannan kuma ya nuna maka karara, ya nuna maka karara kuma kaman Sheikh Lawal shi ne targeting shi, ba wannan mutumin nan ba. Domin in dai kana son gaskiya ne, shi aka kawo maka mutane 100 ɓangaren kan da suka yi wani abin da yake shi ba gadama kai, shi da ka ji wannan abin nan, da ka ji wannan abin nan, ka san kamar maganan kashi ne. Amma shi mai shi ya shi bai da interest ki wannan, bai so ya ji wannan. Amma na Sheikh Lawal na shi ya kamata yi kaza, yi kaza, yi kaza. Shi yasa yanzu ana so a doki ƙarfi do ne a masa ma governor ya yi wani abin da ake son yi. Ta governor kuma muna rokan shi, muna cikin rokan shi, kari ya set wannan example na. In ba haka ba, kullum kullum da safe shi an kawo mishi mutane 10 kuma wurin nan. Akwai wani abin da ke cikin ne, in mutum in ka ce kaman za ka ba shi shawara ya yi amfani da wasu kalamai daban masu wanda ba mishi wani fahimta hakan ga, wannan is different. Ba mu argue, domin wannan nan wani abu ne da yake kai, kana da wannan fahimta kama akwai wani maybe wani other way da zai ya present iri wannan statement ɗin nan. A wannan kai daban ne, kai ba ce maka kana nufin ka zo ka wani shari ka junkula maganar na, domin ka fahimci dai abin da ake yi. Yanzu kuma ga wani sautin da ake yadawa na Sheikh Lawal, in aka yada duka shi a yanke yanda baka samani kaman yana ba wasu raddi ne, shi ka samani kaman ya zo yana so ya wato ya yi magana ne, misali na wato ya bata wani, ya bata manzan Allah. Haka za ka fahimci abin da do an soma ne wani ban jiya yin nan Kibla FM an ka audio mun buga, shi ya soma ai kaza, ai wanga ma an haife su kaza, an haife su da kaza. To wannan lokacin sha ce maka kaman wai da manzan Allah yake, amma na maganan da ya faɗa farkon nan ba shi na an yanke wurin nan, domin kana ji wannan wurin nan za ka gan kaman karara yana ja ni da wasu da suke wani magana daban, ba da manzan Allah yake ba, ba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Ga wani kira kan line yanzu na ya zo, ni da shi da mu rantsuwa. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum.
Mr. Fuad, ina maka fatan alheri.
Ina godiya dan wani da kai yau za mu yi rantsuwa tsakanin ni da kai, wanda ke karya kan wannan abin Ubangiji kama shi. Ni da kai za mu yi, duniya kuma za su shaida. Ni Fuad Umar ina kawo ka samu hankuri, za mu yi shi da zafi zafi ne. Shi yasa na ce ni Fuad Umar na rantsi da Allah na fahimci karatun nan da Sheikh Lawal yake yi, kuma na rantsi da Allah Sheikh Lawal ya zo ya karatu ya tabbatar kamar mu'jizojin manzon Allah suna cikin Kur'ani, wato ya yadda da su, cikin su manzon Allah ya je samawu ya dawo, ya kuma ya ce ya yadda da mujizojin da kuma wato sunnan manzon Allah ta tabbatar da shi, ya yarda da wannan. Kai kuma ka yi rantsuwa ka ce maganan nan ba haka nan ba ne, she mu ci gaba da sauran rantsuwanmu da wuta muka zo.
Wallahi, summa tallahi, billahi, kaga rantsuwan nan guda uku?
Na'am.
Ni ma na yarda Sheikh Lawan Triumph ko a zuciyansa ko a bakinsa, wallahi tallahi bai yi nufin cin mutuncin manzon Allah ba, kuma ya ƙara manzon Allah sallallahu akan abin da ya yi ne. Abin da ya faɗa wallahi haka take. Su ɗan bid'a ka san bakin su ba shi da birki.
Shi yasa ka gudu kenan ko?
Komai faɗa suke yi. Na'am.
Na mai ka zo mu yi rantsuwa ne tsakani da kai, yanzu abin da kake yin ga ka gudu kenan.
A dama ina tare da Sheikh Lawan Triumph mi'a bilmi'a dama.
To alhamdulillah,
Ka san su yan bid'a bakin su bayi da birgi, komai faɗa suke yi. Abin da ma ba mujiza ba ce ga manzon Allah sai su ce mujiza ce, amma ba su da aya, ba su da hadisi, komai yi suke yi. Wallahi ba mutanen Allah ba ne. Yanzu ka ɗauki misali Malam Lawan abin da yake nufi. Yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mu'ujizarsa ne a lokacin da suka tafi yaƙi abinci ya ƙare musu. Manzon Allah ya zo aka dafa abincin da bai fi mutane 10 za su ci ba, amma mutane ɗaruruka suka ci a cikin mu'ujizarsa da ya saka hannu a cikin abincin nan. A lokacin da ruwa ya ƙare musu, a sakankanin hannunsa ne ruwa ya ringa bulbula kamar famfam, haka kowa ya sha ruwa ya koshi. To wannan ba a yi wa wani ɗan adam gama garin mutane ba sai manzon Allah. Manzon Allah ne fa a cikin jeji ya so ya biya bukatunsa, ya so ya biya bukatunsa. Ya kira bishiyoyi fa suka zagaye shi. Wannan babu wani wanda zai iya yi, babu wanda ake masa illa manzon Allah. Manzon Allah ne fa kadai sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga manzon Allah ne fa dabbobi suna yi masa sallama, suna yi masa gaisuwa. Amma wani ɗan adam ne bayan manzon Allah ake masa irin wannan? Ga su abubuwan da suka tabbata, amma wannan abin da ke nufi ana haifan mutane da kwalli, ana su tumaki ana haifan su da kaciya. Wannan abu ne ma'aruf wanda kowa ya sani. Ko kai yanzu idan na tambaye ka, ka taɓa kallon wanda an haife shi da kaciya? Ko ba haka ba?
Sai akwai su, akwai su, akwai su dewa, haka nan ne dewa.
To yanzu kuma babu wanda ya zo ya ce mu'jiza, bal ma a zamanin manzon Allah dan an haifi mutum da kaciya ko kuma da kwalli ba wani abu ba.
Oh no, wani ya za buge shi da Allah, wanda ka zo ka buge shi nan ka zo mu yi rantsuwa, mu rantsuwa za mu yi yanzu. Salamu alaikum, ya sunanka, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabiu Musa, ina kira daga Kaduna.
Malam Muhammadu Rabiu daga Kaduna, zan so maka kuma kayi na rantsi da Allah, suna na Fuad Umar. Sheikh Lawal na yadda da karatun da yake yin nan, ya zo ya tabbatar da mu'ujizozin manzan Allah waɗanda suke cikin Kur'ani, kuma ya yadda da su, kuma ya yadda da kuma mu'ujizozin manzan Allah da sunnan manzan Allah ya tabbatar, koyarwa da karatar manzan Allah ya tabbatar. Kai kuma kai rantsuwa ka ce ba haka nan ba ne. Yi yanzu nan, Allah kama mai karya.
Sheikh Mustapha Ado, ai ni dan ahli sunna ne, ni ba dan biɗa ba ne. Ba zan yi rantsuwa dan in kare bautan waliyi ba.
Kun zo ku wahala, ku ne wahala. Na zo mu yi rantsuwa ne, ni na zo da zafi na zo, to kuma kun zo kuma kuna guduwa. Eh.
To Mustapha Ado, ni dan ahli sunna ne, ba dan bautan waliyi ba ne. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Sun yi wannan abu ne don su kare waliyansu, ba don su kare manzan Allah ba. Inda don su kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi a tun baya. Da ana da wuce. A tun a baya shi Shehu Ibrahim Inyas yake faɗa a cikin littafin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyu ne.
Ya Allah.
Yace baya sallah, baya azumi, baya aure, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Duk wannan abubuwan da kace shi Ibrahim ya ce manzon Allah ma baya yi.
Wani ya buge shi. Ina son jama'a mu zo mu yi abin nan no. Kaga na biyu ke ga sun zo su sun ana guduwa. Salamu alaikum, wa ke kira, daga nake kira? Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A duk wani daban.
Malam Fuad, barka da yamma.
Barka karin, an sallama don Allah amsa kai sai, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ahmad Kabir daga Kano.
To Malam Awal daga Kano, ni Fuad Umar.
Ahmad Kabir.
Eh, Malam Ahmed, suna na Fuad Umar. Na rantsi da Allah Azza wa Jal, ni na yadda na fahimci karatun Sheikh Lawal kamar ya zo ya yi karatu ya tabbatar shi ya yadda da mu'jizozin manzan Allah da suke cikin Kur'ani. Cikin su manzan Allah ya je samawu ya dawo, ya yadda da wannan, kuma ya yadda da mu'jizozin da sunnan manzan Allah suka tabbatar. Ya ce in bai same su wanga wuraren gaba bai yadda da su ba. Ta kuma karansa da Allah kamar ba haka yayi ba.
Malam Fuad, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah. Na yadda cewa Malam Triumph Ba ya yi haka ne domin niyyar yin ɓatanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ya yi duk wannan maganganu ne domin kore masa wasu ƙarairayi da ake laƙana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda kuma ba haka ba ne ba.
Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar.
Waɗanda wasu suke ƙoƙari domin ƙullaci da suke da shi a cikin zuciya, suke ƙoƙari su laƙana da ganin cewa su gani an kawar da malamin ko kuma wani abu ke gani, kuma abin da ba zai yiwu ba kenan.
Allah akbar. Allah akbar. Ya salam.
Allah yana tare da mu kuma Allah yana tare da malam.
To shi yasa kenan dukan ku za ku kasa ba ku wannan rantsuwa da ni, kuma mu Ubangiji ya ja tsakani ni da ku, ya yi hukunci tsakanin mu, ba ku ya ku yi. Eh, ga wani kira kuma nan.
Na'am?
Mun gode maka, kai dai ka ce kaman ka yadda, kai kuma irin rantsuwa guda gudan kai. To ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha Wat.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Abubakar daga Maiduguri.
Malam Abubakar daga Maiduguri, suna na Fuad Umar. Na rantsi da Allah Azza wa Jal, Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Na fahimci karatun da ya zo ya yi shine ya tabbatar da mu'jizozin manzan Allah da Kur'ani da kuma sunnan manzan Allah da koyarwa da karatar manzan Allah suka nuna. Cikinsu ya yadda manzan Allah ya je samawu ya dawo, ya yadda kuma ba wani halittan da Allah ya ba wannan she manzon Allah, Allah ya ba shi wannan mu'jiza. Ya yadda da wa'annan, kan maka yi rantsuwa ka ce bai yadda da shi ba, ka ce ba haka ba ne, ka ce ya zo kawai domin ya zo ya karyata wannan abu ne.
Ni kuma na rantse da Allah. Aji?
Muna ji.
Wannan maganar da Lion Triumph ya yi, wannan maganar da Lion Triumph ya yi, wallahi ya faɗi gaskiya ne.
Allah akbar. Shi yasa kenan ba wanda zai yi Allahu akbar.
Kawai juya masa zance aka yi.
Kuna ji masu sauraro?
Juya masa zance aka yi.
Kuna ji?
Abubuwan da suke cikin takardun ɗariku, in san manzon Allah ake, ya kamata su gyara kansu. Kai ba zai wai duwawunka da kashi ka zo kana kallon na wani. Ka fahimta?
Kuna ji ko?
In dai abubuwan da 'yan ɗariku za su gani su ce wannan zagin manzon Allah ne, tun daga kansu za su fara, ba wanda zai tsira. Daga Shehu Ibrahim Tijjani har zuwa ƙasa ba wanda zai tsira. Ga
Wani ya za buge shi kuma. Kuna dai ji, kuna dai ji ko ɗaya bayan ɗaya. Kuna ga yadda abin ke kasancewa ko nan Cable FM ke nan an zo gaban abin. Haske ta kai gaban goshi. In ka yarda da abin da kake fada da abin da kake jayyadawa, ka zo na a yi wannan rantsuwan. Ka kira kawai. Amma kuna ji, kun ga yadda nike comfortable, confident nike rantsuwa na, ban tsoro, ban wani shakka. Domin na san cikin zuciya na abin da ke cikin na shi kan shi nike rantsuwan. Kun gani ko? Kun ga yadda abin yake. Mutum ka sa kan gaskiya. Salamu alaikum, ya sunanka, daga na ke kira? Salamu alaikum. To wannan kira ya samu matsalar network, a dibiya shi. A doko mana wani kira daban. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dan waya, sunanka, daga na kake kira?
Sunana Adam Jafar daga Kano.
Malam Adam Jafar. Zan yi rantsuwa ka kuma kayi. Na rantsi da Allah, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya zo yi karatu ne ya tabbatar shi ya yarda da mu'jizozin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda Qur'ani da sunna hadisan manzon Allah suka tabbatar, wanda suka tabbatar shi ya yarda da su. Shi ne ya kawo shi zaman, ya kuma ce bai yarda da waɗanda ba samo su ta wannan anya cikin Kur'ani ko cikin sunan manzo Allah ba. Na rantsi da Allah haka ya zo yi karatu kuma haka na fahimce shi. Kai kuma ka yi rantsuwa ka ce ba haka ya yi ba. Muna jin ka.
To alhamdulillah, kafin in yi rantsuwa zan ce kai Fu'adu Umar, a yana zuwa, dan Allah ka ban minti da ka jarraba, ka yi kwatance, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka na adalci.
A'a.
Domin adalcin da ka yi, duk masu wannan abun babu wanda ya adalcin da kai.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ka san me yasa?
Na'am.
Saboda muna bibiya duk abin da suke faruwa a Kibla FM.
Masha Allah.
Lokacin da aka yi ƙadiyan Abdul Jabbar, abin da ka zo kenan ka tsaya kai da ƙafa.
Akan Abdul Jabbar.
Dawa dawa, kafin mu je, mutane gaskiya za su confuse. Yi rantsuwan nan da na yi.
Zan yi rantsuwa.
Na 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 na, yi rantsuwan nan da na yi tukuna.
Zan yi rantsuwa.
Na zo ne, akwai masu kira fawo. A samu haƙuri. Na ce kada ka so na ji magana ka yi ni na yi adalci, na yi kaza, kada yi rantsuwan nan da na yi, na ce zan maimaita. Na rantsi da Allah, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, karatun nan da ya zo yi, ya zo ya yi karatu domin ya tabbatar shi ya yadda da mu'jizozin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda Kur'ani suka tabbatar, wanda hadisai da sunnan manzo Allah suka tabbatar. Ya kuma ce bai yadda da wasu da ake fada wanda ba samu su Alkur'ani ba da kuma sunnan manzo Allah ba. Na rantsi da Allah, shine abin da ya zo zauna yayi, shine abin da ya faɗi. Kama ka ce bai fada haka ba, bai haka ba.
To tun da ka ce ya rantse da Allah.
A dibiya shi, wannan bai zo ya rantsuwa ba. Kai bai zo, wannan ya zo ya bata mana lokaci ne. Bai zo ya rantsuwa ba, sai sa ya zo ya kawo wani dogon surutu yana gudu abin da aka ce zo yi. Kun gani, na ba shi chance ya yi rantsuwan shi kuma ban ce ka kira ka zo ka yabo ni kamar ni adili na adili ba. Kada yi rantsuwan nan da ni mana yin ka kuma ka yi kawai. Za ka zo ka yabe ni, ni adili ne, na yi kaza, sai ka bi da mu kuma wani wuri daban. Zo ka yi yanda na yin nan kawai. Ka zo ka yi kabinan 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 a taƙaice kuma ka gudu ba ka yi wannan abin ba. Kaga yana cikin games nan. Yasa nan kuna gani ko kuna shaidawa. Kuna shaidawa abin da ke faruwa kan Cable FM ko. Kun ga yanda mutum kana yin shi da gaske, kana faɗin gaskiya, kake ke rantsuwan na ba da wani kame kame ba. Mutane nawa ne suka kira da aka ce su rantse, suka rantse, kuma kun ji position su? Me yasa shi wannan da ya zo ya zo yana kawo mini batun ni adali ne, ni kaza ne, ni kaza ne? Sai sa da ka ce mini ni adali ne, ni na adalci, shikenan shi manta shi ka ce a'a, komo kan ayi abin da ya kawo mun nan. Nan Cable FM ba wannan games nan. Kuna ga yadda abin ke faruwa. To wanga magana da muke yin kan Cable FM, in mutum kana da abin rubutawa, takarda da pen, ka rubuta mutane nawa suka yi rantsuwa da wani irin rantsuwa suka yi. Mutane nawa suka yi rantsuwa wanda ya ci karo da irin wannan da na yin nan. In na ce maka kamar 98% siyasa suke da games suke yi, ba ka use kwakwalwanka ka gane, ba ka gane wanzu. A kun ga muna magana, mu muna faɗi magana ne, mu back maganan nan kuma ne da facts. Kuma wannan mun zo muna bayyana muku karara kuna gani. Ka rubuta adadin rantsuwan da ake yi, mutanen da ke rantsuwan, wani irin rantsuwa suke yi, adadi nawa na agu, adadi nawa kuma na dama. Sai ka duba percentile nan. Wuta on Cable FM. Suna na Fuad Umar, website mu shine cablefm.com. Ga wani kira nan, ga wani kira nan. Oh, ya drop. A kira zuwa yi wannan abin nan, ban so wani dogon surutu, ni ban so wannan abin nan. Mun zo ne mu yi abin da muka zo mu yi, kuma mun rubuta kuma mun yi. Ni na so kowane kiran da ya kira duka. Kun gan na yinawa, ba wani gudu, ba wani tsoro, ba wani fargaba, ba wani wanga. Na gaya muku 98% games suke bugawa, 2% ne kawai na musu uzuri. Amma 98% games ne. Karatun da Sheikh Lawal ya zo ya yi, sun san karatun da ya yi, sun san abin da yake zo ya yi, sun san me ya zo ya gaskata, me ya zo kuma ya karyata. Sun sani fa. Amma kuna ji, ku dai kuna ji kuna gani. Duk da kake saurara mun Cable FM, kai dai ka zama ka yi tunani da kyau, ka auna abin nan. Mu muna yin komi mu karara ne, ba mu ɓoye wani abu kan Cable FM. Tsakanin mu da al'umma muna yin kowane shaidawa, kowane ji, kowane aunawa. Ko baka da zurfin tunani ba, ko dan kadan dan kadan nan dai ka doki kai wani dabara ka gane abin da ake cikin da shi. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad. Ina ma fatan alkhairi. Ina kira daga nan birnin Abuja. Sunana Muhammad Sani.
Daga Abuja. To danwa, muna jin ta bayan kama na buga wani kusa ne ciki taciwa da sauransu. Da Allah ka janye gefe ko ka sake kira. Eh, karan ya da wannan.
Mr. Fuad, ina jin ka.
To danwa, Eh, gaskiya gaskiya, kana wurin aiki ne Allah, don muna jin ka bana buga wani.
Ina wurin aiki, ina jin ka.
To bari maka ci da sauri sauri tunda kana wurin aiki. Ni na ran suna na Fuad Umar, na ran da Allah, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya zo yayi karatu domin ya tabbatar ya yarda da mu'jizozin manzo Allah wanda Qur'ani da sunnan manzo Allah, koyarwar manzo Allah da karatarwar shi suka tabbatar. Shi ya zo yayi kuma ya tabbatar kuma kamar shi bai yarda da waɗanda ba su cikin Qur'ani da kuma sunna ba. Kai maka ransu da Allah kamar ba haka yi ba.
Ina rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin sammai da ƙasai. Malam Lawan Triumph ba cin mutuncin manzon Allah yake yi ba, yana tabbatar yana korewa ne akan abin da waɗannan azzaluman suke yi.
Allah akbar. Mun saya da shurin na dan waya aikin shi. Kun ji shi kuma ya zo. Kun gan shi kuma ya zo, kun ji irin rantsuwa da yayi ko? Bai delay ba, bai bata lokaci ba, domin ya san abin da yake yi. Bai delay ba, bai wani kame kame. Duk wanda kaga yana kame kame yana bin nan ba gaskiya. Wannan rantsuwa mai sauƙi ne, amma kuna ji waɗanda ke rantsuwan, kuna ji kuma kai saye yanda ake yin abin, kuna ji kuma wani ɗayan da ya kira da shi yake haka haka yake yin abin, kuna ji, kuna ji ku. Bari mu duk wani kira ko wannan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum.
Kira wallahi. Wa alaikum salam.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Abubakar ne daga Maiduguri.
To malam daga Maiduguri, ina gajiya, ya iyali?
Alhamdulillah, lafiya lau.
To danwa malam.
Ni ma na rantse akan cewa shi Lawan Triumph ba niyansa ya ci ba zarafin manzon Allah ko zagin manzon Allah ba. Kuma su kansu wanda suke tuhumansa ma sun san cewa ba zagin manzon Allah ya ba. Kawai dai abu ce ta ƙarya, suna so da ƙiyayya, ka gane, duk lokacin da irin waɗannan mutane suka yi ma ca, to watakila ka taɓa wani abun su. Laifinsa ɗaya, yakan taɓa 'yan Shi'a. Laifinsa biyu, yakan taɓa 'yan ɗarika, ya taɓa Jawahirul Ma'ani, ya taɓa takardar Ibrahim Inyas. Laifinsa uku, yana taɓa 'yan Kalaka. To shi ba wanda ya bari. In za ka bi sunna sakka bi, in ba za ka bi kai kwana, to dole ka ji raddin Malam Lawan Triumph yana taɓa ka.
To inda kaga wasu na gan kamar Malam Lawal yana taba Kala Kato, wai so ma taba Kala Kankani kenan, sha zaman lafiya. Kala Kato ne
ai to yanzu da zaka san cewa mutanen da yanzu suke tuhumansa cewa yana cin zarafin manzon tuhuma, ba Lawan Triumph ya kamata su tuhuma ba, su tuhumi yan Kala Kato direct, amma kar ka manta suna ba dan Kala Kato support. Inda zaka san abin kwata-kwata ba abin ba.
Ni ban so in disengage kan wannan magana. Na saya kan magana nan da kana ji, ba wanda zai disengage na kan wannan magana. Ina saye daram kan wannan magana, ban son ada sikiri da tankwa. Ina saye kan wannan maganan ga. Ba mu disengage kan magana, muna kan daram. I mean rantsuwan nan.
Misali yanzu a ce Mr. Fawad, Mr. Fawad, yanzu a ce misali ana cin zarafin manzon Allah ne. Ai Buhari da Muslim shi rawaitowa yayi, amma maganan wa yake ciki? Maganan manzon Allah ne yake ciki ko? Yanzu a ce Mr. Fawad ya faɗa kaza, ya je ya ɗauki jarida ya rubuta abin da wasu suka rawaito. Fuad ne da ya rawaito ko kuma abu mutanen ya ko ya kawo?
Na kawo sako ne.
Ka fahimta? Yanzu a ce President of Nigeria ya yi magana, sai kai ka tattara maganar duk President of Nigeria abin da ya faɗa, sai ka tara a cikin takarda. In an tashi raddi ana mayar da maganan cewa wani abu laifi. Ai ba laifin Mr. Fuad ba ne, a'a, laifin President ɗin Nigeria za a gani.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To shi wannan maganganun da Buhari da Muslim suka tara, ai ba shi ya faɗi maganan ba, ai maganan manzon Allah ne da sahabbai da mutanen farko suka yi, ya tara ya tumura su a cikin takardar.
sallallahu alaihi wasallam
To tunda mutumin nan ya zo yana karyata wannan maganan, ya ce manzon Allah ƙarya ce, kira hadisi ya ci nan kaza hadisi ƙarya ce. To in dai mutum yana kishin manzon Allah, bai kamata a ce an bar masa sukawar haka yana zo ne yana abin da yake so ba. Ya kamata a ce yan ɗarika in dai kishin manzon Allah ya kamata su nuna kishin su a wannan wajen fiye da ɗan Izala. But amma sai ka gani suna ba wa masu suka kariya, suna supporting nashi, ka gama musu ritaya suke cewa. Jasmine, abin da zaka gane cewa abin fa ba addini ba ne, kowa yana kare kungiyarsa ne. Ba wani zancen manzon Allah a cikin wannan abin. Ka fahimta? Kuma laifin Lawan Triumph, abin da ya sa suka tsane shi, bari in gaya ma, kar ka raba ɗayan biyu, ya sa Jawahirul Ma'ani yana karantawa. Zai kira laifin wane ya faɗa. Duk wani abin da suka ɓoye ba sa karantawa zai fito ya faɗa. To su sun tsane shi da ya sako wannan abin. Amma duk wani ɗan ɗarika ya gaya min wani malami guda ɗaya Wanda ya yi zuciya, matashi ne ko tsofin malami na ɗariƙa ne, shehi ne ko wani abu, wanda ya saka Jawahirin Ma'ani don ya fahimtar da almajiransa, ba littafin su ba ne, ba su yarda da shi ba ne?
An knocking off the line. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? A danwa, sam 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 sam, wani kidi bayan na ba za mu doki wannan ba, domin ya shiga cikin tattaunawar mu inda kana wani wuri sama wangari ya yi yawa ƙwarai. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan wa, an mai da hankali wanda an doki kiran shi amma yana jin radio bayan. Ya sunanka, daga nake kira?
Daga Kano.
To malam daga Kano, ka zo da rediyon bayan kan nan kasa kaɗan. Dawo da shi kasa kaɗan, sautin bayan. To, dan wa daga Kano, ya sunanka?
Sunana Adam na dawo. Na zo in yi rantsuwan da kake so a yi ne.
To kaka mini wani dogon surutu, yi rantsuwan nan kawai da yanda na yi.
Rantsuwa kawai zan ma.
Na ce ni Fuad Umar, na rantsi da Allah Azza wa Jal, Sheikh Lawal Triumph da ya zo ya yi karatu ya tabbatar cewa ya yadda da mu'ujizan manzan Allah da ke cikin Kur'ani da kuma wanda aka ga cikin sunnan manzan Allah, hadisan manzan Allah. Ya kuma ce duk wanda ba same shi cikin Alkur'ani ba bai yadda da su ba. Kai kuma ka ce ka rantsi da Allah kawan ba haka yi ba.
Ni ma kaina na rantse da Allah. Na rantse da Allah.
In ka sake rantsuwa za mu yanke ka. Ni na yi rantsuwan. In ka sake za mu yanke kawai.
Rantsuwa zan yi mana.
Yi rantsuwa yadda na yi shi.
Na rantse da Allah, Sheikh Malam Lawan ya zo ne domin ya ci mutum.
A'a, a'a, ce ka rantse da ka kan je wani rantsuwa da bawo. Kun gani, ce ta na ce wannan ya zo ba ta da lokaci ne. Adibiya muna shi. Rantsuwa da na yi, na ce ga abin da Sheikh Lawal ya zo ya yi ranan nan, kuma video na kowa ya ji, ka kuma ka rantsuwa ka ce bai yi haka nan ba. Zai je muna wani magana daban. Mu nan Kibla FM za ka muna wannan wasanni. Kai muna wannan wasanni nan, kai saka muna wannan wasanni nan. Rantsuwan ga shi an yi shi, shi an yi shi yanda na yi kowa ji, zo kam kama ka yi. Kun ga yanda abin ke gudana ko? Yanda na yi rantsuwan ga abin da ke cikin rantsuwa nan ga yana cikin karatun nan, an buga maka kaji, kai kuma ka yi. Ya zo ba ta mana lokaci da wani wasanni, sai ka zauna inda kake wani lungun na kai wannan abin nan. Nan Kibla FM ne, ba a zuwa gaya. Nan Kibla FM ne, ba shigowa gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba kaya ya soke ka. Ga wani kira kuma kallon. Salamu alaikum. Eh, kagan jinjiran da ke bayan tana baka hankuri ga kai wannan rantsuwan, baka ba abin ya kama ka. Sai za ka kiyaye in za ka yi jinjira. Ya salam. Ta dawa. Ina ji ta, na ji ta, Allah raya ta, Allah raya ta. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar, Allah akbar, mun gode, mun gode maka, amin ya Allah. Kun ji ko? Oh, danwa, danwa da kaka sauka, wai ba su ji rantsuwan kan nan ba, danwa. Wallahi ba sauti, wai ba su ji ba. Maimaita rantsuwan dan. Ni na ce ni Fuad Umar na rantsi da Allah, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya zo ya yi karatu domin ya tabbatar ya yarda da mu'jizozin manzon Allah wanda suke cikin Kur'ani, Kur'ani ya tabbatar da wanda kuma hadisai da sunnan manzon Allah suka tabbatar, ya kuma ce bai yarda da wanda ba same su cikin wanga guda biyun ga Kur'ani da sunna ba. Wannan ka kuma ka yi rantsuwanka.
Na'am.
Muna jin ka yanzu.
Ni kuma Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Sheikh Malam Lawal Triumph ya yi wannan karatu ne don ɗaya tabbatar da mu'ujizoji da suka inganta a Ƙur'ani da sunnan manzo Allah sallama, da kuma kore mu'ujizoji waɗanda suke na ƙarya da aka jingina ma manzon Allah sallama, kuma manzon Allah ba ya buƙatan sai an yi ƙarya a kare shi.
Dan wai shiru in ji, shiru in ji wani abu, ina zuwa. Buji.
To.
Kaga dazu da kake maganan nan da kai rantsuwan ka kare, jinjiran kuma ta yi wani alama tana ce maka Allahu Akbar. Baka ji ba? Na ji tana ce Allahu Akbar. Allah raya ta, Allah raya ta, mun gode maka dan uwa, Allah saka da alkhairi. Kuna jin gaskiya ko? Ba delay, ba wani bata lokaci, straight to the point. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam.
Mustapha.
Dan wa, fata alkhairi.
Sunana Aminu Zakariya Abdullahi daga Lagos State.
Ai wannan sunan ka ga manyan manyan suna ne, kai wannan ransa ka biya gu abin da zai same ka ba kyau. To dan wa, ni na yi rantsuwa na.
Mustapha, ni ina rantsuwa da girman Allah cewa malam abin da yake faɗa akan daidai yake.
Kun ji ko?
Domin malam kare sunna yake yi.
Kun ji.
Malam kare sunna yake yi. Kuma Mustapha, abin da yake bani mamaki anan shine, wato mutanen nan suna mantawa cewa ranar gobe kiyama akwai hisabi. Ka gane ma cewa abin da suke yi ma suna da interest a kai. Mutumin nan ya zo yana karantar da tauhidi, yana karantar da abin da yake dacewa, abin da aka jingina manzo Allah wanda ba haka bane yake kawar da shi. Sai kuka koma kuna cewa kuma shi wannan in kuke tuguma kan cewa shi yake bata. In ka lura, wato wani abu ne suke so su isar, saboda idan aka kawar da mutane, aka mayar da mutane hankalinsu suka dawo akan tauhidi, so za a bar shehunansu, za a bar malamansu, za a fita daga wasu ababe wanda yake na rayuwa. Shi kuma wannan zafin abun ne suke ji, sai sa kowane malami na suna ƙoƙarin ya kashi suke da cewa.
Oh no, an buge shi. Wanda ka kira daga naka kira, wa alaikum salam, ya sunanka?
Sunana Shehu Abu.
Shehu.
Ina kira daga Zinder.
Niger ke na Zinder.
Damagaram.
To danwa.
Niger ba.
Ka ji rantsuwan da na yi, na ce ni Fuad Umar na rantsi da Allah Azza wa Jal, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya zo ya yi karatun nan, kuma abin da ya wurin da shi ne ya tabbatar da mujizojin Rasulullah wanda Kur'ani suka tabbatar, ya ce ya yarda da su, wanda kuma hadisai da sunan manzo Allah suka tabbatar ya yarda da su, waɗanda ba sunan cikin wanga guda biyun ga ya ce bai yarda da su ba. Tsakanin da Allah Azza wa Jal, wannan rantsuwa na yi, ka kuma kai rantsuwa ka ce ba haka ya zo yi ba. Muna ji.
To, a ni ma ina tare da Malam Lawan Abubakar Triumph.
Allah akbar. Kuna ji?
Ni Fu'adu, abinda nake so ahli sunna su gane, su riƙa yi. Dan me yasa yanzu kaga a kwanan nan akwai wanda ya fito ya ce in ka katar raƙumi ya ce Annabi Muhammad ne.
Haka nake ji, wai wani sunan shi Shehu Kurmawa.
To dan me su bisu yin karan su wannan su titsiye su?
Ya salam.
Ni irin shi ne nake so yanzu a faɗi su ma ahli sunna su gane irin wannan duk magana da ba taso ba wanda aka jingina ma annabi su a kai karan su. Ni yanzu shine shawara ta gare su kawai nake so su riƙa yi. Eh, bakin magana ta kenan. Yawwa, kenan a faɗi musu, ina so a bayyana wayannan maganukan, a faɗi musu ma daga wani ya taso da irin wannan maganan a kai karan shi.
Kun ji shi kuma ko? Kibla FM kenan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Aminu Bawa, wannan kira daga Italy.
To Malam Aliyu Bawa daga Italy. Sunana Malam Aminu, Aminu Bawa daga Italy.
Aminu, Aminu, Aminu.
Dan wa, sunana Fuad Umar, kana sauraron mon Kibla FM. Zai rantsuwa ka kuma kayi. Na rantsi da Allah. Sheikh Lawal Abubakar Triumph cikin karatun da ya zo yi ya tabbatar ya yarda da su, wato mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Qur'ani suka tabbatar, kuma ya ce ya yarda da wanda aka kuma tabbatar cikin sunna da hadisan manzo Allah. Yace banda wanganga wanda bai same su wannan asali ba bai yarda ba. Ka kuma kai rantsa ka ce ba haka yi ba, bai faɗa haka ba.
Na rantsi da Allah da Annabi, sarkin da raina ke hannunsu.
Malam Lawan Triumph da gaskiya yana kare mutuncin manzon Allah.
Kun ji ko? Kun ji?
Mr. Fuad.
Na'am.
Ina ji da na ji program da kuka yi shi da daddare.
Na'am.
Ko jiya ne ko shekaran jiya ne. Kaga kamar yadda ya tabbata gwamnan Kano ya yi ma 'yan Kadiriya alkawalin cewa in ya zo kan mulki ya je ya ciro Abdul Jabbar sarka da farin doki a kawo shi. To tun da sun ga an kai shekara 2 bai yi ba, yanzu yana son ya kama wani ne in ya so madadin wannan. Sai sa ya nemi wannan abin nan. Amma lokacin faduwan shi ya kai.
Amma danwa ya kamata mu yi ma gwamna adalci nan, domin wannan alkawalin da ake yadawa kamar yayi, ba kawo takarda da aka nuna ya sa hannu ya yi wannan alkawali ba, ba kawo video ya nuna ya ce ya yi wannan alkawali ba, ba kawo audio sautin shi ma da ya nuna ba, ukun ga duka babu. Shi yasa wrong guda ce wai ya yi wannan alkawali, shi dai a ce an ji ana fada, ka gane?
Naji, so naji yankuri kai ka samun takardar da ke gwada kaman ya komo da Sanusi Lamido masarautar Kano wanda suka yi takarda.
Ya, wannan ba ban gani ba.
To, ai ka bai komo da shi ba, yanzu rikicin da zaki Kano kan batun sarauta waya haddasa wannan. Ni fa da babana, yan waye na, kanni na, iyana muna da gidaje Kano, amma ni Ghana aka haife ni da komi.
Na'am.
Na gane ko?
Na'am.
Na san lamarin sha'anin kuɗi sosai.
Oh, shi ba an kan shi. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Mr. Fuad, barka da wani, barka da ƙoƙari.
Barka ka dan uwa, daga na kake kira, ya sunanka?
Wa sunana Anas Aliyu daga jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.
To, zan yi rantsuwa ka kuma ka yi fa, ka kuma za ka yi.
To masha Allah, ina
A shirye kake?
Eh, a shirye nake insha Allah.
To ni na rantsi da Allah, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, karatun nan da ya zo ya yi, ya zo ya yi karatu ne ya tabbatar wato mujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Kur'ani ya yadda da su, wanda sunna kuma hadisan manzo Allah suka tabbatar ya yadda da su, wanda ba same su Alkur'ani da cikin sunna ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tabbatar ba, ya ce bai yadda da su ba. Wannan shine karatun da ya zo yi, kama ka ce kaman bai fada haka nan ba, yi rantsuwa.
Ni ma na rantse da Allah ina tare da Malam Sheikh Abubakar Lawal Triumph. Su sun sani ba yayi dan ya ci mutuncin manzon Allah.
La ilaha illallah. Kuna ji ko duniya?
Haka ma ni ina mamakin irin nauyin kwakwalwarsu da ba sa gane bayanai. Babu yadda aka yi comparing manzon Allah da waɗannan kalaman.
Kuna ji?
Ba su ji fahimtar mutum ba ne ko kuma suna da wani dattin zuciya da ka san akwai wani abu da Allah yake saka wa ɗan adam. Idan ka fahimci gaskiya ka riƙa faɗa da gaskiya, to za a kai lokacin da Allah zai sa marfi a zuciyanka da duk abin da aka faɗa za ka kalle shi a negative side ne. So waɗannan kuma ni ina mamaki masu ta ya za a yi a ce masu irin waɗannan ƙazaman aƙidu ga mutanensu suna yin ɓanna, suna shirka, suna menene, wai har mutanen nan za su zo su ce wannan abu da wannan bawan Allah ya yi wai ya haɗa ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su dai kawai suna da wata ajanda ne, an riƙe musu wani Abdul Jabbar. Mu Abdul Jabbar ba wai da a sake shi da kar a sake shi mu duk ɗaya ne a wurin mu, saboda Allah ya nuna wa duniya gazawar shi. Dama ba wani ahlus sunna da zai ce wai a riƙe shi ko a kashe shi, an riga an zartar.
Ga wani kira nan, kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum, ya sunanka, daga nake kira?
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dan uwa. Welcome to Cable FM. Ka dai ji rantsuwan da na yi, kai kuma yi irin rantsuwan daidai, ya sunanka?
Sunana Bashir Abubakar, ɗan Najeriya mazaunin Libya.
Libya. Ka san Libya wurin nan kuma akwai mutane da kansu na da ƙarfi sosai, in kai rantsuwan karya Ubangiji zai hada ka da su. Shi za ka yi rantsuwan nan yanda yake na gaske. Allah kiyaye ka daga Libya. Ni Fuadu Umar na yarda Sheikh Lawal Abubakar shi ya zo ya karatu ne, ya tabbatar ya yarda da mujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Qur'ani suka tabbatar, wanda sunna da kuma hadisan manzo Allah suka tabbatar.
Ya ce ya yarda da su. Waɗanda suke wajen wanga guda biyun ga ya ce bai yarda da su ba. Kowa ya faɗi. Ya yi haka ko bai yi ba? Ni na rantse da Allah ya yi. Kai kuma ka ce bai yi haka ba.
A wannan rantsuwarka daidai ce. Sai Lawan Triumph ya yi ne don ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kun gan ko?
Kuma wannan kowa ya san haka, son zuciya ne yake ɗiban mutane. Abin da mutane ba su gane ba, Mr. Fuad. Shi Sheikh Lawan Triumph yana ƙoƙarin ya kore manzon Allah ƙarairayi ne da sufaye da mutane suka jingina wanda ba ingantattu ba. So don haka mutane, wani point ɗaya da mutane ba su gane ba shine, bari mu fito mu da mutane fili yadda za su fahimci abin.
Na'am.
Shi me tambayar da za a yi, da zan yi da farko ma mutane da za su gane, me ya haɗin manzon Allah da ƙarya? Kaga ba su da haɗi. In ƙarya ta dira a guri, manzon Allah ya tashi, haka ne? Baya gurin. So don haka shi a wajen Lawan Triumph da wajen malamai na hadisi sun tabbatar wannan ruwayoyi na ƙarya ne. To tunda dai ƙarya ne, yanzu Lawan Triumph ya kwatanta ƙarya ne da tumaki da 'ya'yan arna. Ba wai ya kwatanta manzo, tunda manzo Allah ya riga ya tashi, babu shi a gurin, babu shi. Wannan ruwayar ba ma To tunda ƙarya ce.
Ba batun manzo Allah cikin.
Aha, tunda ƙarya ce.
Oh no, dan wa an buge shi. Wani ya za knocking kuma off the line. Kun san wato bayan Allah suna magana, kowa na ji, kowa na jin position su. Ba kame kame, ba guduwa, ba wani kauce-kauce, ana siye ne daram, straight, direct, direct. Muna so mu ba wanda bai samu ya shigo ba dama kuma su yi magana. Salamu alaikum, ya sunanka, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah, sunana Bashir Alhassan Ibrahim daga Kano.
A dan ka kira da ko ba kai ba ne?
A ba ni ba ne.
To.
Malam Fuad, na jima ban biyo ku ba ma.
To mun gode da ka shigo, ka zo ka yi wannan wato rantsuwan da na yi.
Masha Allah.
Ni na ce suna na Fuad Umar, nan Qibla FM. Na rantse da Allah Azza wa Jal, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya yi karatu, ya tabbatar ya yarda da mujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Qur'ani ya tabbatar, wanda sunnan manzan Allah da hadisan suka tabbatar, ya kuma ce waɗanda ba su na cikin wannan ɓangarorin ya bai yarda da su ba, ka kuma ka ce ba haka yi fada ba. Irin suwa.
Wannan abin naka haka yake, wani zan iya rantsuwar da kai. Duk masu cewa wai yayi kaza kaza, kawai magana ce. Tunda ba ma maganar misali a nan wajen, korewa yayi, mu mun ji karatun. So tari duk wanda zaka ji sun ce yayi, wallahi ba su saurari karatun yadda ya kamata ba. In kuma sun saurari karatun yadda ya kamata, to ba da zuciya ɗaya suka saurara ba, akwai wani abu a ƙasa wanda ba wannan ba ne, ba mamaki wani za ta iya kasa.
Wani ya buge shi amma ya je rantsuwan shi ya dai yi. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Fuad.
Ya sunanka danwa, daga nake kira?
Sunana Faiz Ahmad daga garin Azare, Bauchi State.
Ka danwa, barka da zuwa on Qibla FM. Na ce ni suna na Fuad Umar. Na rantse da Allah, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya yi karatu, ya tabbatar cewa ya yarda da mujizozin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda Kur'ani suka tabbatar cikinsu, ya ce da kuma wanda hadisai suka tabbatar cikinsu, ya ce ya yarda, ya yi imani manzo Allah ya je samawu ya dawo, kuma ya ce babu wani da manzo a wato Allah ya ba shi irin wannan mu'jiza. Ya ce inda Kur'ani ne da hadisai ne ya yarda, wajen haka bai yarda ba. Kai kuma kai rantsuwa ka ce bai faɗa haka ba.
To ni ma Mr. Fuad ina rantsuwa, wallahi billahi tallahi wa rabbul ka'aba wa rabbul izza wallazi anzala minas sama'i ma'a, ina tare da Malam Lawan 100%. Wallahi ya zo ne ya bambance tsakanin mu'ujizozi na manzan Allah na gaskiya da na kuma ƙarya, wallahi lazim.
Allah akbar, kun ji gaskiya, bai kame kame ba, ya je straight. To wanda ya yi irin wannan magana, irin rantsuwa, ka san kamar shi ke cikin zuciyan shi. To haka ake so. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kun gan yanda abin ke tafiya, kun gani jama'a, ku zama alkalai fau, ku zama alkalai, ku ta dibi adadin over 98% ma. Kuna ji, za mu back to the phone lines.
Saura muna minti 10. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? 10 more minutes.
Wa alaikum salam, sunana Abubakar daga Kaduna, Najeriya.
Dan uwa Malam Abubakar daga Kaduna, Nigeria, welcome to Qibla FM.
Ga sha Allah forward, na gode, na gode.
Da dan uwa, na yi rantsuwa na kaji na yi te ko dai maimaita.
Muna kai ba sai ka maimaita forward, mu ma mun yi wannan rantsuwa, mun yadda da wannan rantsuwa 100%, mu ma mun yi ta.
Kun ji ko? A kun ji.
Mu ma mun yi wannan rantsuwa, duk wanda yake ja ya shigo Kibla FM ya yi wannan rantsuwa.
Kuna ji? Allah akbar.
Muna bayan Sheikh Lawan 100% insha Allah.
Mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Ba wani kame kame, ba wani shakka, ba wani kazau. Domin ka ka kai iri wannan wurin ga haske ta kai gaban goshi. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Ayuba Abdullahi, ni mutumin Sokoto ne amma mazauni ƙasar Ghana.
Daga Ghana. To Malam Ayuba, welcome to Qibla FM, muna fata kana lafiya.
Almajirin malam, alhamdulillah, insha Allah.
To tun ka mun ce muna fata kana lafiya, ka ce alhamdulillah. In ka yi rantsuwan karya, Allah shi ya sa ka baka jin daɗi fa, baka samun lafiya.
Ba damuwa.
Shi ni Suna na Fuad Umar, na rantsi da Allah Azza wa Jal, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya yi karatu, ya tabbatar shi ya yarda da mu'ujizozin Rasulullah wanda Kur'ani ya tabbatar da hadisai da sunnan manzo Allah suka tabbatar, ya ce ya yarda da su.
Ba damuwa.
Cikinsu ya ce manzo Allah ya je samawu ya dawo, ya yarda. Ya ce mu'jizan da ke wajen Kur'ani da kuma hadisan manzo Allah in ba su tabbatar ba, shi bai yarda ba. Kai kuma kai rantsuwa ka ce ba haka yi fada ba.
Malam Fuadu Umar, ni ma na yi rantsuwa da Allah akan abin da Malam Lawal ya faɗi, ba wai dan ya abin gaba ya dan ya tabbatar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ni ma ina bin bayan rantsuwar da kai.
Alhamdulillah. Kun ji gaskiya.
Ba mun ji kishin kishin ba, ni ina sauraren wa'azin ma aka yi wa'azin, ba wai mun ji labari ba ne. Su malam duk waɗanda suke magana nan suna kalla ne a media, suna video clip ne suke kalla, suna ma malam sheri.
Subhanallah. Mun gode maka danwa daga Sakkwato da ke mazaunin Ghana. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Danwa Malam Adam.
Hey, Brother Adams.
Eh, na gani.
Yeah,
Brother Adams, welcome to Qibla FM. Ya kake, ya family?
Thank you.
Masha Allah. Dan wa.
Thank you, brother. Alhamdulillah.
Brother Adams, na yi rantsuwa, ni man na lafiya, na yi rantsuwa na ce da tsakani na da Allah Azza wa Jal, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya zo ya yi karatu, ya tabbatar shi ya yadda da mujizozin Rasulullah wanda Kur'ani da hadisai sunnan manzo Allah suka tabbatar. Cikinsu ya ce Rasulullah ya je samahu ya dawo, ya ce ya rantsi da Allah ba wanda Allah ya bashi wannan shi Rasulullah, ya ce ya yarda da wannan. Amma abin da ke wajen Kur'ani da kuma hadisai da sunnan manzo Allah, ya ce bai yarda da wannan ba. Ka kuma ka yi rantsuwa da Allah Azza wa Jal ka ce ba haka Sheikh Lawal ya fada ba. Bismillah.
Wato yau, Brother Fuad, wato mu listeners ka yau mu mubahala kake yi da mun gafa.
Dukkan ku, domin siyasan ku yayi yawa, dukkan ku na zo mu yi mubahala da ku. Dukkan ku kakaf.
Wannan mubahala ne, wato a dole ko mutum ya ki ya so wannan mubahala.
dole Dole. To kaga da muke yi hakan ganga, mun samu over 98% wanda suka kira. Ka gani, 99%, 99% sun yi rantsuwa sun ce kaman gaskiya ne magana, 99%, bi ma'ana 1% ne kawai ya zo zai yi haka haka, shi mai gudu bai ya rantsuwa ba. Me wannan ke gaya muku?
Na'am, na'am.
Muna jin ka.
La lalle akwai matsala.
Akwai matsala.
Brother Fuad, masha Allah, sanna ƙoƙari. To, zan yi rantsuwan ne kuma, amma bayan rantsuwan ina da observation. Wani matsala da na gani cikin wato kadiya na malamin mu Sheikh Abubakar Triumph. Na yi rantsuwa da Allah Azza wa Jalla cewa Malam Abubakar Triumph ainihin wato karatun da ya yi yau ake cece kuce kai, ake ganin kamar wai ya yi batanci ga annabi. Ni na yi rantsuwa cewa ni ma ina tare da shi 100% kamar ba wai ganganci yayi ko yana da kiyayya ko ya yi zo ne kawai yayi batanci ga annabi ba. Balde wato makiya ne, dillalan wato sharri wanda su Wato ba su da aiki, sai dai suna zama ne kawai. Mutum yana wa'azi, yana karatu, yana faɗi abubuwa na alheri masu kyau. Kamar shekaru nawa nawa kenan Malam Abubakar na wa'azi, ai ba su taba ganin duk abin alherin da yake faɗi ba.
Allah.
Wato yau wani zance ɗaya ma ya fito cikin zance shi, sai kawai ku tashi wai ku kun je kun kai kara. To kaga wanga na gwada cewa kaman wato ba gaskiya cikin lamarin.
Ba gaskiya.
Brother Fuad.
Na'am.
Bayan na yi wanga rantsuwa, na'am. Abin da ni na gani cikin zancen ne cewa ni ga nawa fahimta ina ga akwai ɗan kuskure kaɗan ciki lamarin.
Na'am.
Yanda ni na fahimci kenan. Kuma zan explain maka. Masu sauraron mu, mafi yawancin masu jinka 'yan Najeriya ne gaskiya. To mu dai 'yan Ghana ne. Su sun fi mu jin Hausa, ko ba haka ba? To amma me yasa suka bar zantuttukan da ya yi cikin wannan wa'azin, wanda shekaran jiya na ji kana question wani malami da ya hawo, kana tambayar shi wannan ayan da wato Malam Abubakar ya ja na cewa Annabi ya je, wato ya yi Isra'i, cewa wannan kawai ma na nuna cewa mujizan Annabi ma ba mai irin wannan mujiza. Me yasa wannan dai ba su gani ba ne, ko dai a'a ganganci ne kawai?
Subhanallah.
Na'am. Question nan kenan na ji kana tambayan wani malami shekaran jiya, yana na yana ta kame kame, ya bi nan ya shiga nan. To kaga abu duka in dai ma akwai waɗanda ya kamata su zo su tada wanga zance, ni na ce ma Christians ya kamata su zo su kawo kara, ba su yan ba su wayan ga yan Tijaniya da yasu yasu sun gaba, don su ba su da wannan moral right. Ba su da wannan moral right, saboda malumman su na faɗi abin da ya fi haka kan Annabi, suna ji kuma su yi shiru. Na'am, back to masala da nace ni na ganin ciki. Brother Fuad.
Na'am.
Gaskiya ni na ganin cewa hakikanin gaskiya akwai kuskure kaɗan cikin zancen Malam Abubakar gani yanda ni na fahimci, ba wai ganganci ba ne, amma kuskure ne. Yau, Brother Fuad, in ma a ce in aka ce wato misali kaciya ko da malam ya yi kwatance da shi cewa ai mutane ma wasu ana haifansu da shi. To ni a nawa luran, a nawa fahimtar, in ma haka ya tabbata ga wato shugaba mahalici, wato shugaba manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin an ce hadisan ba su inganta ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wasu kuma sun ce, wasu kuma su sun yarda da hadisan, wasu kuma bai inganta ba. To amma ni masala na ne, Brother Fuad, ai yau Annabi, masha Allah, rahima, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin Allah, ai mutum ne kamar mu, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma Brother Fuad, ai bakin Annabi da bakin mu, albarkan da ke ciki ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Hannayen Annabi hannaye ne irin namu, amma albarkatun da ke cikin hannayensa da namu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Saboda shi in ma an haifi Annabi da kaciya misali, kuma ya dace kuma an haifi ana haifan wasu kuma mutane da shi, ai na annabin da nasu mujizan shi ba zai zama ɗaya ba.
Nashi na special ne, nashi na special ne, gaskiya ne.
Nashi na yawa, in ma misali an haifi Annabi da kwalli huska, sai kuma ya dace ana haifan
Gaskiya ne, ba irin na wancan nan ba ne.
To ni inda nike da matsala kenan, kamata malamin mu yayi haƙuri don Fuad, program kan ga yana zuwa nisa sosai, duk faɗin Najeriya, duniya duka ana ji.
Gaskiya ne.
Ni roka nike yi, daga Ghana nike, muna tare da su, mu yan sunna ne wallahi gaba da baya, kuma ana jin mu an sani. Amma ni a gani na wannan kadiyan gaskiya ya yi ne tsakanin shi da Allah, ba ni yayi batanci ba ne, amma akwai kuskure wurin, akwai kuskure ciki. Duk wani abin da ya dace kaman yana tare da Annabi kuma ya dace ana samun shi kan wasu mutane kuma, to ba dai ba ne, mujizan shi ba dai ba ne. Ba za a taba cewa kaman tunda ana samun shi wurin mutum ma ko wurin wani dabba ma, ai ba wani abu ba ne. Wanda ke wurin wanda annabin ya zo da shi nan, shi ya kamata, ko da ma ba haka ba ne, mu girmama wannan, kuma bai kamata ma mu kwatanta ba. To ni inda nike da matsala kenan, Brother Fuad.
Very wato educative wanga. In kana magana hakan ga ka ladan ka yayi yawa sosai, insha Allah ka ta samu, Allah tsara maka. Mun gode, mun gode, mun gode maka, Allah saka da alheri. Masha Allah. Kun gan Brother Adams ya kira ya magana ne da yake ya balance maganin shi sosai, kuma ya yi adalci cikin maganin shi. In wani ya ce maka shi na gan kama ko don kuskure kadan, ka kai hushi da shi, domin malamin ba masumi ba ne.
Ke sa wannan ba zancen hushi ba ne, amma inda ya kamata ya adalci, ya faɗa gaskiya, ya yi rantsuwan. Alhamdulillah rabbil alamin. Ga wani kira nan, sauran kira guda nawa? Bari mu shi guda biyu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga na kake kira, ya sunanka?
Sunana Muhammadu Buhari daga garin Gombe.
To Malam Muhammad daga Gombe, welcome to Qibla FM.
To Malam Fuado, dangane da wannan maganganu kamar yadda ka faɗa ne, yawwa, kowa, duk wani malamin da aka gani a duniya bayan annabi ba wanda baya kuskure.
Haka ne.
Yawwa. Malam Lawan kuma ba masumi ba ne.
Sam.
Amma ni abubuwa da yawa ne yake ban mamaki. Sai ina gani kamar yan uwa yan ɗariku da sauransu, kamar wannan ƙadiyyar na Malam Lawan kamar ba su ji ba ne, ko son zuciya ne koya ne, wallahu alam, ni dai ban gane ba, amma abu gashi nan a fili. Yawa. Malam dai wannan ƙadiyya dai a lokacin da yake karatu muna ji live. Yawa. Wannan al'amari sanda ya kora maganan kafin ya zo ya ɗaura, babu ma haɗi ma a ce wai ya haɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da dabba ko ya haɗa shi da kafiri ko a ba wannan ma magana. Yawa. Saboda ya kore tukunna kafin ya zo wannan, ya riga ya kore shi a gunsa ma wannan hadisin ma bai tabbata ba, ba ingantacce ba ne. Hadisi ne wanda ake danganta wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ake ƙarya da ake ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya da shi. Kuma kafin haka ma sanda ya tabbatar da mai mu'ujiza na annabi sallallahu alaihi wasallam daga aya na Alkur'ani cikin suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Ai wannan ya wuce komai, ai wannan yabo ne, ko ba haka ba ne Malam Fuad? Wannan yabo ne. In mutum mai adalci ne ya kamata a ce yawwa su mai adalci da wannan, ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan. Wannan abu ne khasatan zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wanda Allah ya taɓa mai haka.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Yanzu da mu doko kiranmu na ƙarshe. Masu sauraro, ku yi alkalanci, ku yi alkalanci. Gaskiya tana ta fitowa. Kuna ji, kuna ji yanda ba wani shakka ake faɗin gaskiyan nan direct. Kuna jin kuma wanda in ba gaskiya yanda ake haka haka ayi kamar za a je out of topic, ayi wani jaye ayi instead of a je straight. Ya salam, ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Na gajiya dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Eh, sunana Yashi Hassan, ina kira daga Ghana.
Daga Ghana, to ina ce kaman da alama kai ne na ƙarshe. Ya ina son kai kuma kai rantsuwa, ni na yi, kai kuma ka yi. Na rantse da Allah azza wa jal.
Ai wannan Bai da buƙatar rantsuwa, gaskiya ne.
Sheikh Lawal. Ke za kama kai rantsuwan nan wani ka yarda da rantsuwan, ka yi rantsuwa?
Na rantsuwan da wani.
To alhamdulillah.
Yawa, mu ɗaliban dakta ne yayi. Yawa. Kuma muna yi musu fata alkhairi. Game da abin da suke yi da abin da kuka yi kuma.
Sa ku ɗaliban Dr. Tauhidi rahimahullah ne.
Dr. Tauhidi.
Allah ji kai shi.
Insha Allah.
Allah ji kai shi.
Allah ya kai shi, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin.
Yawa, kuma Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa.
Amin ya Allah. Amin, amin, amin. Mun gode maka.
Ga wani da kai haƙuri dakta, yau kai haƙuri Furra Fado.
Na'am.
Yau ne muka samu dama kawai muka kira, mun jiya muna bibiyan ka. Ga wani ɗalibin dakta shi ma yana so ya yi magana kaɗan, kai haƙuri.
To masha Allah.
Yana so ya rantsuwa game da wannan magana.
Bismillah. Dalibin Dr. Tauhidi daga Ghana, muna jinka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na gajiya, ya sunanka?
Alhamdulillah, sunana Abubakar Sadiq daga Adamawa State, Yola.
Daga Yola, amma kana zaune daga Ghana ko?
Eh, ni mazaunin Ghana ne.
To bismillah, bismillah daga Accra. Yi rantsuwa, muna jinka.
Eh, ni ma na rantse da Rabbil Izzati, wannan magana ta Malam Triumph babu maganan aibanta ko zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusa kusa ko nesa. Babu ita sam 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 sam, ina wannan rantsuwa a kanta nake. Malam karatu yake kuma san da ya kore. Tabbas in dai ba wai kana da dattin zuciya ba ka saurari wannan magana na malam, ka san cewa babu ma tunaninka ma ba zai zo ba. Wallahi duk muna sauraron karatun nan.
Mun kai mu biyar a gurin da muke, ba wanda ya wannan tunanin. Kawai sai daga ba muka fara ganin posting na jama'a. Ai yayi aibanci, yayi batanci da sauransu. Ba wanda, wallahi duk babu wanda ya wannan tunanin, saboda in dai ba kana da dattin zuciya ko hassada ko kuma kiyayya na mutum ya sa ka ƙi shi haka kawai, amma wallahi ba wani maganan zagi ana kwata-kwata bare zo, hankalinka ba zai kama wannan ba.
Alhamdulillah.
Hankalinka ba zai zo ba.
Alhamdulillah, mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Muna fatan Allah ya kara wa malam ɗaukaka. Malam, ina mishi fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kare shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya kara mishi ɗaukaka, ya kara mishi girma, ya kare shi daga sharri.
Amin ya Allah.
Kai ma Allah Ubangiji ya kara rayuwanka albarka. Allah Ubangiji ya haɗa ka da alkhairansa da albarkansa.
Amin ya Allah, mun gode maka. To kun ji ko? Mutan duniya, al'umman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun kira, sun sauke nauyi, sun fada gaskiya, sun yi abin da ya kamata a yi a tabbatar da mai faɗin gaskiya da kuma makaryata. Kun gan sun yi ko? Sun yi, sun sauke. To Ubangiji Allah azza wa jal ya sa duk lokacin da muka gan gaskiya mu saya mu faɗi. Kaka disengage, ka saya kan maganan gaskiyan nan, ka yi maganan nan kowane lokaci ka fada. Zagin ka wani zai yi, ya zage ka. Sine maka wani zai yi, ya sine ma kanshi. Zagin ma ya zage kanshi. Ya Allah, wani zai zage ka ma yana zagin kanshi, wani ya sine maka yana sine ma kanshi. Domin albarkan nan Ubangiji Allah azza wa jal shi ke ba mutum albarkan, shi ke sa albarkan, shi ke baka ladan. Fisa nan ashe in za ka faɗi gaskiyan, za ka yi magana, ka yi shi domin wanda ke yin nau shi ne Allah. Ta ka yi shi domin kana gan kaman kana cikin wani duniyan gan da yake wasu su yi maka bakar magana. Kaka yi wannan wawanci, wannan tunani. Wannan ya bar ka zama wato mutum da yake kana siye kanka kato, amma kwakwalwanka kankani kamar na kifi, an canye duka, an barka kana siye da kasusuwan. Alhali Ubangiji ya baka kwakwalwan ka ta tunani, ka process abu, ka yi adalci, ka fada gaskiya, komin daci na gaskiyan nan ka faɗi, komin dacin shi ka faɗi. Ka yi free. Yanzu haka hankali na kwance yake. Ku duba yanda tun farkon shiri har ƙarshen shiri, ko so ɗaya ban yi wani shakkan yin rantsuwa in ce wani ke kuma ka yi ba, domin na san kamar cikin zuciya na abu ɗaya ɗayan nan kenan. Amma wanda kake gudu cikin zuciyanka ka sa abu daban ke cikin shi, kana faɗi wani magana kuma daban. Amma wannan maganan ga 100% mu yi rantsuwa kan shi domin yadda cikin zuciyarmu shi ke ciki. Kar ka bari siyasa ko saɓani na akida ko wani karatu ko wani abu ya sa da wani abu ya samu wani malami sai ka ce a ɓangaren ka kake, sai kam za ka taimaka a je a zalunce shi, za ka taimaka a munana mishi. Kai dai ba ka samun kwanciyar hankali sai ka ji an daure shi an kai shi gidan yari, sai ka zo gida kana jin daɗi, ka zauna wurin ka ci tubanin ka, ka ci alewa, ka babbaba takorin ka kana murna. Me kake samu? Me za ka samu? Akwai abu da yawan da mutum za ka yi ka achieve cikin rayuwa, ba ka yi fata ana yi ma mutane abin da yake zai dame rayuwarsu ba. Ba ka yi fata kana waye gari kana so ka ji an wanda baka son batun shi wani mummuna abu ya same shi, an jan kama shi ko mishi wani abu mummuna. Ba wannan zama ya kamata ka yi da rayuwanka ba. Wannan rayuwa rayuwan shaidanci ne. Suna na Fuad Omar, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran presentations mu. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.